الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah, sarkin sarakuna, mahalicin kowa da komai, wanda cikin ikonsa da kaddarawansa ya sake hada fuskokinmu a wannan rana mai albarka, yau Lahadi 26 ga watan ainihin Safar, hijira ta Annabi sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina yau 1440, wacce ta yi daidai da ainihin 4 ga watan 11 kalandar Nasara yau 2018. Za mu ci gaba da karatu a cikin wannan littafi mai albarka, Tariqus Salihina ila Rabbil Alamin na Wahid bin Abdulsalam Bali. Wancan sati a mun fara bayani dangane da fadlu qiyam Ramadan, fadlu qiyam Ramadan, falalan tsayuwan Ramadan, wato tsayuwan dare, sallan dare na ainihin wato irin wanda muka saba fada, tarawihi ko tahajjud ko qiyamul layli. Falalan da ke ciki dangane da ainihin wanda ainihin yake tsayuwan dare. Tsayuwan dare, kamar da malamai suka yi bayani, a watan Ramadan abinda aka fi so a zanto na bilbili za a rinka ainihi a cikin wannan daren Ramadan. Amma malamai suka ce babu laifi idan da za ka tashi a cikin dare ka yi karatu Alkur'ani, ka raya a wannan dare, ka zauna ka raya wannan dare da karatu Alkur'ani daren Ramadan, wato har ainihin wannan wata ya kare, babu laifi, ya yi daidai. Shi ma ana iya kiransa kiyamu Ramadan. Amma dai abinda ainihin asalin abinda ake nufi da kiyamu Ramadan na bilbili, sai dai kira Alkur'ani, azkari da sauransu suna biyo bayan ainihin na bilbilin ne. Wanda ainihin wancan sati mun karanta hadisi guda biyu a ƙarƙashin wannan babi, inda ainihin malik ke cewa kiyamu Ramadana yukaffiru dhunuba as-sabiqa, wato tsayuwan daren Ramadan, kayi tsayuwan Ramadan, wato kiyamun laili, kayi kiyamun laili, to babu shakka wannan kiyamun laili a watan Ramadan yana kankare zunubai da suka gabata, illal kaba'ir, banda ainihin manyan-manyan laifuka irin shirka da tsafi. To irin wa'annan laifuka kiyamun laili ba sa kankare su. Shirka yana buƙatar sai an tuba, kamar yadda malai ke cewa fatahtaju ila tauba. Kaba'irai suna buƙatar tuba ne, tuba za a yi, amma matuƙar ba a tuba daga gare su ba, kiyamu Ramadan baya ainihin kankare su. Amma laifukan da ba su kai manya-manyan laifuka ba, wato ainihin kaba'irai ba, wato ainihin wa'annan laifuka ne kiyamun laili na kankare su. Za mu iya fahimta manyan laifuka daga ciki akwai ruwayan idan ruwayan Huraira, wanda ainihin muka karanta mai bayaninsa a wani karatunmu da ta gabata, wanda ainihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce da mu ijtanibu sab'a mubikat, ko da yasanci wato zunubai guda bakwai waɗanda suke halakarwa. Daga cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambaci wato shirka, ya ambaci tsafi, ya ambaci ainihin wato kisan kai, wato kashe rai wanda ainihin Allah subhanahu wataala ya haramta sai da haƙƙinsa. Sa'annan mutum ya jefi ainihin wato wata wacce ainihin yake ganin ta yau da kullum ya ce mazinaciya ce, ba tare da cewa ya ga cewa ainihin tana zinan din ba, ba tare da ainihin yana da kwararen shaidu ba. Kawai ka ga mutum ka ce wani mazinaci ne ko mazinaciya ce, wannan ba daidai ba ne a matsayin ka na musulmi. Mun karanta wa'annan ba a baya. To ainihin abin da ya shafi ainihin kaba'irai suna da yawa. To idan ya zato kaba'iri ne, ma'ana babban laifi ne, wannan babban laifi din wanda ke halakarwa din, tuba wata kiyaman laili baya kankare shi, baya kawar da wannan laifin sai ta hanyar mai, sai ta hanyar tuba. An gane da kyau. Da haka malam nan yake cewa kiyamu ramadana yukaffiru dhunuba sabiqa, ainihin wato tsayuwar Ramadan yana ainihin kankare zunubai da suka gabata, illal kaba'ir, sai dai mai kaba'irai manyan laifuka, fatahtaju ila tauba, kaba'irai suna buƙatar sai an tuba. Dalili akan haka hadisin da ya zo a cikin Sahih Bukhari da Muslim, hadisin Sahih Bukhari da Muslim, ruwayan Abu Huraira, aya inda yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man kama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Wanda duk yayi tsayuwan daren Ramadan yana mai imani wa ihtisaban, kuma yana mai neman lada, gufira lahu, za a gafarta masa ma taqaddama min dhanbihi, abin da ya gabatar na zunubansa. Sa'annan ruwaya ta ainihin Muslim, wanda ainihin Imam Bukhari bai rawaito ba, wanda ainihin wannan ruwaya Imam Muslim ya kareta a wurin ruwayanta, Abu Hurairah ya rawaito da cewa a manzala sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana cewa as-salawatul khamsu wal jum'atu ila al-jum'a wa ramadanu ila Ramadan mukaffiratun ma bainahunna idza ijtanaba al-kaba'ir, idza ijtanaba al-kaba'ira. Manzala sallallahu alaihi wasallama yana cewa as-salawatul khams, salloli guda biyar, wal jum'atu ila al-jum'a, da sallar juma'a zuwa wata sallar juma'a, wa ramadanu ila ramadana, da kuma Ramadan zuwa wata Ramadan, mukaffiratun, suna kankare zunubai, suna suturce zunubai, ma bainahunna, laifukan da aka yi tsakani, ma'ana tsakanin azhar da la'asar, laifin da aka yi wanda bai kai kaba'ira ba. An gane da kyau, idan kai ƙaramin laifi tsakanin azhar da la'asar, idan kana sallar azhar da ko kana sallar la'asar, sai Allah subhanahu wataala ya kankare maka wannan zunubi, ya fi maka wannan zunubi. Tsakanin magariba da isha haka take. An wayanta da kyau, haka salloli suke. Sa'an nan tsakanin juma'a zuwa ta juma'a, daga juma'a zuwa juma'a, salloli suna kankare wa'annan zunubai din. Ramadan zuwa Ramadan suna kankare zunubai. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa a khamsu as-salawatul khamsu, salloli guda biyar, wal jumu'atu ila al jumu'a, juma'a zuwa juma'a, wa ramadanu ila ramadana, sa'annan daga ainihin Ramadan zuwa wata Ramadan din, mukaffirat. Kalmar mukaffirat daga kafara ne, an gane da kyau, ma'ana kafara bima asatru, ma'ana ana suturce wa bawa zunubin da yayi, sabon Allah da yayi, Allah subhanahu wataala zai suturce shi, ya ruba masa asiri, ya gafarta masa matakar yana sallah. An fahimta da kyau. Manzo Allah sai saka ce ita inda zaka iya gane wannan hadisi a cikin Sahih Bukhari da Muslim, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wata rana yana nan sai wani mutum, ai bayan an ida da sallah sai ya zo ya ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ma'aikin Allah, na yi laifi, ya ce ka sarkake ni. Da shi aka yi sallah fa, bayan an yi gama an idar da sallah ne, sai ce ya ma'aikin Allah, na yi laifi kaza. Wani laifi ya yi?
Ya ce na yi ainihin alfasha, ma'ana zina. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambaye shi, a sallaita ma'ana, shin ka yi sallah da mu a yanzu? Sai manzon Allah sallallahu alaihi, sai ainihin wannan bawan Allah sai ya ce eh, da mun da ni aka yi sallan jam'i. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ce ita sallah tana ainihin kankare zunubai, tana yafiya. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ƙyale shi ta tafi. An waita da kyau wannan, kada mai mara hankali ya fahimci cewa ta kenan idan zai ci gaba da zina kenan, ya ci gaba da laifi kenan, ya ci gaba da zina. An fahimta da kyau, wannan ba haka ba ne. Zina yana daga cikin ainihin mai kaba'irai. Shi a wancan lokacin da ya yi wannan laifi din, bai ya san shedan da ya rinjaye shi, imani kuma ta ainihin kaka ta kawo shi zuwa wurin manzala ta a tsarkake shi. An fahimta da kyau. Ta kenan ashe kenan yana da imani, har ma ya fada cikin laifin da yake nadama, yake so a tsarkake shi. An fahimta da kyau. Tsarkakewa shine idan yana da aure ko ya taɓa yin aure, jefe shi kamata a yi. Idan bai da aure kuma matashi ne, bulala 100 ya kamata a yi masa. To kaga kenan ya san idan jefa za a yi masa mai aure ne, mutuwa zai yi, amma ya zo a tsarkake shi. Ya san idan bai da aure bulala za a masa bulala 100, to bulala 10 ma ya ka jurewa bulala 10, balantana bulala 100. Jama'a an fahimta da kyau. Don haka a yi ƙoƙari a kiyaye, kada a fahimci irin wannan mara hankali ya fahimta ai a ce mun samu dama sai a ci gaba da ainihin wato ainihin ci kare babu baka ko in ya so ka yi abin da ka ga dama kawai ka zo ka yi sallah. Kaga wani ba abin da zai fahimta kenan. Wannan ba haka ake abin da ake nufi ba kenan. Abin da muke so mu fahimta cewa matakar kana sallah kuma abin da yake na farko farko abin da ya kamata ka kiyaye, ka tabbatar akwai tauhidi a zuciyarka. Tauhidi awwalan, akwai shi muna bayani. Sallah ita kadai idan da zaka dawwama kana sallah kana sallah kana sallah amma babu tauhidi, shirka ne a zuciyarka, sallah ba za ta amfane ka ba. Sallan ba za ta amfane ka ba. A fiqhance sallah ta yi, amma akidance sallah ba ta yi ba, ma'ana ba za a karɓe ta ba, tun da zuciyar naka akwai shirka, akwai bid'a. Jama'a kiyaye da kyau, da haka a kiyaye da kyau. A wannan hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa as-salawatul khamsu wal jum'atu ila al-jum'a wa ramadanu ila ramadana mukaffiratun ma bainahunna. Wato ainihin suna kankare zunubai da ke tsakaninsu, suna kankare zunubai da ke tsakaninsu, tsakanin azhar da la'asar, tsakanin magariba da isha. An baita da kyau. Sallar asuba da kayi ana kankare maka zunubai, juma'a zuwa juma'a ana kankare zunubai, Ramadan zuwa Ramadan ana kankare zunubai, matuƙa kana ibada. Amma ya zanto zuciyar naka babu shirka a ciki. Muna sake maimaita wannan gaba din. Amma zala ta idza al-kaba'ir, amma idan ka nisanci kaba'irai, Ramadan zuwa Ramadan yana kankare mai zunubai, juma'a zuwa juma'a yana kankare zunubai, sallah zuwa sallah, hamsa salawati suna kankare mai zunubai. Amma idza jtanaba al-kaba'ir, idan shi mai masallaci ne, shi wannan bawa ne ya nisanci kaba'irai, baya shirka. Idan ya nisanci shirka, ya nisanci tata, ya nisanci ainihin tsafi da sauransu, laifukan da suka ainihin kaba'irai ya nisance su, to ƙananan laifuka din ana kankare su. Da haka ainihin Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa in tajtanibu kaba'ir ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum. Idan kuka nisanci kaba'irai, manya-manyan laifukan da ake hanin ku cewa ku rabu da su, idan kuka nisance su, ƙananan laifukan ma sai a kankare muku. Haka Allah ya ce in tajtanibu kaba'ir ma tunhauna anhu, manya-manyan laifukan nan da ake hanin ku, ake tsawatar da ku, ake razanar da ku cewa ku nisance shi, idan kuka nisance shi, sai kuma ƙananan nan sai mai sai a kankare su, sai mu shigar da ku mudkhalan karima, mashiga mai karamci, ita ce aljanna. Allah ya sada mu da ita. Da haka mu yi ƙoƙari mu nisanci laifuka wa musamman waɗanda suke manyan-manyan laifuka kaba'irai. Allah ya tsare mu. Wannan hadisi a kansa muka sai a wancan sati.
Sai dai abin da malamai suka yi bayani dangane da wannan hadisi shine za mu ainihin bayani daga za mu tashi da kai. Qala al-Khattabi, Suleiman al-Khattabi yana cewa kaunuhu imanan wa ihtisaban, faɗin Annabi sallallahu alaihi wa sallama da ya ce imanan wa ihtisaban, ai man kama Ramadanan imanan wa ihtisaban, wanda ya tsayuwar Ramadan imanan, yana mai imani, wa ihtisaban, kuma laiman lada. To me ake nufi imanan, me ake nufi kuma ihtisaban? Shine ainihin Suleiman al-Khattabi zai mana bayani, ya ce ai bi ma'ana niyatan wa azimatan, wato yayi tsayuwa ne imanan wa ihtisaban, yayi niyyar da kyakkyawan niyya da kyakkyawan azama a zuciyarsa, kyakkyawan niyya yasa ya mai yayi tsayuwar wannan Ramadana. Wa huwa an yasumahu ala tasdiqi war ragbati fi thawabihi, shine yayi tsayuwan, wato yayi azumi din ala tasdiqi, akan gaskata, akan gaskiya da kuma gaskatawa cewa Allah subhanahu wata'ala ya farlanta masa azumin Ramadana, warragaba da kuma kwadayi fi thawabihi, ladan Allah. Yayi tsayuwar Ramadana ne ya yadda cewa Allah subhanahu wata'ala zai ba da ainihin lada, ya gaskata abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fada, ya kwadaitar dangane cewa duk wanda ya tsayi zai samu lada kaza, sai ya gaskata wannan warragabati, sai ya wannan tsayuwan domin kwadayin wannan ladan. Jama'a an fahimta da kyau, warragabati fi thawabihi, sannan yayi wannan tsayuwa ne domin kwadayin neman wannan ladan. Tibatan, wato tayyibatan biha nafsu, ya ce yayi tsayuwa ne da daɗin ransa, ba tilasta shi akai ba. Tayyibatan wato biha nafsu, yayi tsayuwan daren ne da daɗin ransa, ba tilasta shi akai ba, babu wanda ya tirsasa shi ya ce zo ka yi tsayuwan dare. Ya zo yayi tsayuwan daren ne saboda ya ji manzon Allah ya ce duk wanda ya tsayuwan Ramadan za a gafarta masa zunubansa. To sai ya ji wannan ladan, ya yadda tasdiq, ya gaskata wannan abu. An fahimtar kyau, ma'ana ya gaskata maganar manzon Allah, bai karyata manzon Allah ba, kuma yana da kwadayin neman ladan da manzon Allah ya yi bayani a kai din, yana da kwadayin neman wannan ladan, sai ya zo ya yi tsayon wannan ladan, wato wannan daren domin ainihin samun wannan ladan, gairu karihin lahu, ba tare da an tilasta shi ba, ma'ana tibatan biha nafsu, da daɗin ransa yayi ya zo ya tsayuwan, gairu ainihin karihin lahu, ba tare da tilasta shi aka yi ba. An fahimtar kyau, ba tilasta shi aka ba, da kansa ya zo ya tsayi daren, ko a masallaci ko a gida. Wala mustasqilin li siyamihi, sa'an nan baya jin nauyin yin azumi, wato yin azumin Ramadan din. Ga kiyamun layli yayi tsayuwa, sa'an nan baya jin nauyin yin azumi, baya jin kasala cewa azumin ma me yasa ba baya karewa, wallahi ma na gaji da sauransu. Yana jin daɗin azumin, baya jin nauyin azumi din. Wala mustasqilin li siyamihi, wala mustafilin li ayyamihi, sa'an nan baya ganin cewa ai wannan azumin wallahi ya daɗe, yana jan lokaci wallahi, ma'ana har yanzu baya karewa, ana yi kamar ba a yi. Kaga akwai irin su, yana azumi yana fata kan azumin ma ya riƙa mai, ya riƙa ainihin gudu, ma'ana a ce yanzu yanzu nan dare yayi an sha ruwa, shi fatansa kenan. Jama'a an fahimta da kyau, to ya zanto ba ka da wannan tunanin tsawon zango ma'ana da za a iya samu, tsawon yinin da za a samu din ba damuwarsa ba ne, shi ne iyaka dai ya yi azumin domin samun lada a wurin Allah. Inda dare wato yini ya fi tsayi bai da matsala. An fahimta da kyau, duk wahalar da ke cikin azumi na zafin rana duk wannan bai da matsala, damuwarsa kawai ya samu Allah ya sa ya dace. Jama'a an fahimta da kyau, da haka sai ka iske mutum na azumi amma yana complaining, wallahi ranar ne yayi zafi da yawa, wallahi dare ma ba, lokaci ma baya tafiya. Shi addu'a sa lokaci mai lokaci yayi gudu kawai a sauri a gama. To ya zanto zaka samu kana da baka da irin wannan tunani din, ma'ana baka jin nauyin azumin, sa'an nan baka ganin tsawon yini din ya yi tsawo, ya yi tsayi, baka gani, ma'ana ko da ya tsayi ne kai a wurinka ba matsala ba ne, hankalinka a kwance, dama kai gaba ta kai ka, saboda ka san dalilin da yasa kake azumi. An fahimta da kyau, ya ce lakin yagtanimu tula ayyamihi li idami thawab, Yana ribantan sai dai irin waɗannan mutane masu imani da suke azumi da daɗin rai, suke kiyamun laili da daɗin ransu. To wannan azumi din yana ainihin ribantan wannan tsawon wannan yini din domin neman ladan. Domin a duk sa'an da aka ce yini Ramadan ta yi tsayi, misali ai yini na da 24 hours ko dare da yini tana da ainihin kowane rana tana 24 hours. To akwai lokacin da za a iya samun yini ta fi dare tsayi, ko ba haka ba? Maimakon ta yi 12 hours sai ka samu ta samu 12 hours da kuma ainihin 30 minutes misali. Wani lokaci mai zan ko kusan ma ainihin 13 hours ma. An fahimta da kyau. To irin wannan tsayin da aka samu na yini din a cikin Ramadan din, to shi zai yi amfani da wannan tsawon lokacin da aka yi din domin samun karme lada, ba zai complaining yinin ya yi yawa ba. An fahimta da kyau. To wani kuma shi abin da yake so a ce yini ne ya yi gajarta, yanzu nan za a ce mai dare ya yi an sha ruwa, shi bukatarsa ya biya. To ba irinsa ake magana ba, ba irinsa ke iya samun ladan da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake bayani ko yayi bayani a cikin wannan hadisi. Jama'a mun fahimta da kyau. Wa qala al-Baghawi, Imam al-Baghawi shi ma yana cewa kauluhu ihtisaban, abin a faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama cewa ihtisaban ay talaban liwajhi Allah ta'ala wa thawabihi, ma'ana talaban liwajhi Allah ta'ala, yana azumin ne domin neman yardan Allah subhanahu wa ta'ala wa thawabihi da kuma ladansa. Yayi domin neman yardan Allah ne wa thawabihi da kuma me, da kuma ladan Allah, ladan da Allah ya tanada ga ainihin masu azumi ne. Kamar yadda muka ta a baya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kullu amali ibn adama lahu illa siyam, dukkan wani aiki na dan adam da zai yi nasa ne, ya san ladan da zai iya samu. Al'asanatu bi ashri amsalha, idan kai kyakkyawan lada ɗaya za a ninka maka shi nawa? 10. An fahimta da kyau. Idan kai sallan jam'i a baka lada 25, a wata kaulin 27. An fahimta da kyau. Sai manzon ta illa siyam, banda azumi, fa innahu li, domin azumi nawa ne, wa ana ajzi bihi, ni ne nake ba da ladan azumi. Tare da cewa mun yi bayanin cewa ai duk ladan da ke baki da Allah ke bayarwa, amma ladan da ke cikin azumi Allah ya keɓance shi, ya ajiye shi, ta shi ya san me ya kamata ya baiwa mai azumi. An fahimta da kyau. Ya ɓoye ladansa, ya ce shi ya san me ya kamata ya baiwa mai azumi din. Da haka ainihin abin Imam Bagawi a bayaninsa da ka iya fahimtar abin da wannan hadisi ke nufi. Talaban ai wata itisaban ai talaban liwajhi Allah ta'ala wa thawabihi, wato domin neman yardan Allah, wajhi Allah ta'ala, yardan Allah ta'ala maɗaukaki, wa thawabihi da kuma neman wato da kuma ladansa. Yuqalu, ana iya cewa a larabci fulanun muhtasibul akhbar, bi ma'ana ai yatatallabuha. Fulanun muhtasibul akhbar, wani mai bibiyan labarai ne, mana mai wa bi ma'ana ai mutatallabuha, mai neman labarai ne. An bai da kyau. Duk wanda kaga yana yawo dan jarida yana neman mai labarai. In ka ko kuwa kaga mutum yana yawo ya tafi ka wai yau me aka faɗa a BBC, yau me aka faɗa, me ne sabon ainihin labari, to shi da mai intisa, bi ma'ana ai yatatallabu al-akhbar, yana neman mai labarai. Haka mai yin kiyamun laili, haka mai yin azumi, yana neman mai, yana neman yardan Allah, yana neman yato lada ta daga Ubangiji. An fahimta da kyau. To wannan ainihin shine abin da ake nufi dangane da wannan hadisi. Malam tafafi sahihain, an rawaito daga cikin Sahih Bukhari da Muslim, an Abi Hurairata radiyallahu anhu, an rawaito daga ainihin Abu Huraira, Allah ya kara masa yarda, wanda ainihin mun sha bayani dangane da ainihin sunan Abu Huraira. Waye Abu Huraira? Me sunan shi? Eh, Abdurrahman akramaka Allah. Abu bayan da kace Abdurrahman bin Sakhar, wannan haka yake, Abdurrahman bin Sakhar Ad-Dawsi, dan kai ainihin wato ainihin mutumin Yaman ne. An gane da kyau. Wani shekara ya rasu? Nan kuma dai kaba nan kuma shiru ko? Allah ya samu dace, Allah ya samu dace.
Ya ainihin rasu hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam tana ainihin 58. A shekara ɗaya suka rasu da ainihin Nana Aisha. Shi ya mata ma sallah. Rasuwanta shi ya mata sallah. Bayan ya mata sallah, shi ma a cikin wannan shekara shi ma Allah ya yi masa ainihin rasuwa a cikin masallacin Baki'a. Duk wanda ya je ainihin aikin hajji, ya je ziyara a Madina, ya san makabartar Baki'a ko? Akar makallahu kai dai ba za ka labari ba. To masallacin Baki'a nan aka ya ta yi mata sallah a cikin makabartar Baki'a, a cikin ainihin ya yi mata sallah shi ma a cikin wannan shekarar shi ma ya rasu. Wasu malamai suna ce ya rasu a cikin shekara 59, amma da zance mafi inganci shine ainihin shekara ta 58. An gane da kyau. A Abdurrahman bin Sakri ad-Dawsi shine ainihin Abu Huraira radiyallahu anhu. Annahu kana, shi Abu Huraira ya ce, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, idza dakhala shahru ramadana, idan watan Ramadan ya shigo, futtihat abwabus sama'i, futtihat abwabus sama'i, sai a buɗe kofofin sama. Futtihat fil madi mabni lil majhul. An gane kyau. Abwabu shine na'ibu fa'il, a sama'i mudafu ilai. Yace Annabi sallallahu alaihi wasallam, idza dakhala Ramadan, ko idza dakhala shahru ramadana, idan watan Ramadan ya ainihin ya shigo, futtihat abwabus sama'i, sai a buɗe kofofin sammai gabaki ɗaya, wa gullikat abwabu jahannam, sa'annan ainihin rufe kofofin ainihin jahannama gabaki ɗaya, kofofin aljanna gabaki ɗaya buɗe su ake yi. Futihat abwabus sama, kofofin sammai gabaki ɗaya, abin da ake nufi kofofin aljanna gabaki ɗaya za a buɗe su. An bayyana da kyau. Wa gullikat abwabu jahannam, sa'annan kuma a rufe kofofin jahannama, duk a kulle suke a watan Ramadan. Wa sulsilat shayatin, sa'annan kuma a kukube ainihin shaidanu, shaidanu ga baki ɗaya za a kukube su, duk za a daure su, ba su da sauran ainihin aiki. Idan suna tunanin su cutar, to an daure su baki ɗaya. An fahimta da kyau. Za mu yi karin bayani dangane da ainihin wannan ruwaya din. Wannan ruwaya kamar da ainihin muka yi bayani, Imam Bukhari da Imam Muslim gabaki ɗaya suka rawaito shi. Wa fi riwayatin li Muslim, a cikin wata ruwaya na Imam Muslim wanda ainihin ya kadaita auren ruwayan wannan hadisi, an Abi Hurairah radiyallahu anhu, an rawaita daga ainihin Abu Hurairah, Allah ya kara masa yarda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, in ji Abu Hurairah ce lalle manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi kana ya ce, idza jaa Ramadan, idan Ramadan ya shigo, idza jaa Ramadan, ya halatta kace jaa Ramadan ko kace kuma, ko kuma ya halatta ko kace idza jaa shahru Ramadan, kamar da ruwayan farko ta bayani. An fatar kyau, idza jaa Ramadanu, nan kuma ce idza dakhala shahru Ramadan. An gane da kyau, kamar da Allah subhanahu wa ta'ala ke kaza ke cewa shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran. An bayyana da kyau. Da ka ainihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa idza jaa Ramadan, idan Ramadan ya shigo, futtihat abwabul janna, ana buɗe kofofin aljanna gabaki ɗayan su, wa gullikat abwabun nar, sai a toshe a rufe kofofin wuta baki ɗaya, wa suffidat shayatin, sai a kukube shedanu baki ɗaya, duk baki ɗaya za a samu su ankwa, shedanu baki ɗaya za a samu su ankwa. Wannan ruwaya ta me? Ta Muslim kenan. Nan watakila abinda mai tunani zai tunani, to me yasa aljanu suke motsawa a cikin watan Ramadan, su a ce sun buge wani ko wannan aljanu wani ya tashi ko abinda wani zai tunani kita an ce an dole shedanu, to ya aka yi kuma aka ce wani aljaninsa ya tashi kuma a cikin watan Ramadan? To nan ina buƙatar at-tafsir, ina buƙatar kare bayani, musamman idan ka karanta littafin nan Alamul Jinni wal Mala'ika, Alamul Jinni wal Mala'ika, duniya aljanu da mala'iku. Idan ka karanta wannan littafin, sifili ne guda ɗaya, ka karanta shi zaka ji bayanai ga baki ne wanda malamai suka yi maganganu a kansa. Sannan Ibn Qayyim Jawziyya da kansa yayi bayani dangane da wannan mas'ala ne. Wannan ruwaya da sauran ruwayoyin baki ɗaya abin da suka ce, idza jaa Ramadan, idan Ramadan ta shigo, idan Ramadan ya ainihin ta shigo, Idza jaa Ramadan futihat abwabul janna, ana buɗe kofofin mai aljanna, wa ghulqat abwabul nar, sa'annan za a toshe kofofin aljanna wuta baki ɗaya a rufe su, wa suffilat shayatin, shaydanu kuma baki ɗaya saka kume su. To nan abin da aka ce, abin da ake daure, waɗanda ake daurewa su ne me? Su ne shaydanu. Kuma su shaydanu kuma aljanu, kalma asalin aljanu, kalma aljan, an fahimta da kyau, kamar a ce mutum, idan ka ce mutane sai ce mai aljanu ko? A cikin mutane ai akwai mutanen kirki, akwai mutanen banza. Mutanen banzan ma hawa hawa ne, mutanen kirki masu ma mai su ma hawa hawa ne. Haka su ma cikin aljanu haka suke. Da haka ainihin suna aljanu ismul jinsi ne, ma'ana jinsin aljanu. An bai da kyau, daga ciki ana daure wasu jinsi ma wanda ake kiransu shedanu. A cikin aljanun kuma akwai wanda ake kiransu marada, maradan shayatin. Sannan a cikin aljanu akwai wanda ana kiransu afarit, jam'u na ifrit. An fahimta da kyau, akwai ifrit, akwai ifrit, sannan akwai marada, sannan akwai ashayatin. An fahimta da kyau, duk waɗannan nau'ukan aljanu ne waɗanda babu imani tattare da su. Asalin aljani akwai mutanen kirki, minna salihuna ko wa minna duna zalik kunna tara'ika qidadan. Cha ya ce wa anna minna almuslimuna wa minna alqasituna faman aslama fa ulaika taharraw rashada. An fahimta da kyau. To ila sala sala cewa wa amma alqasituna fa kanu li jahannama hataban. To kaga kenan ashe a cikin aljanu akwai musulmai, akwai me, akwai kangararru waɗanda suka kibin Allah. An fahimta da kyau. A can ba ce minna salihuna wa minna duna zalik. A cikin mu akwai salihan bayi, a cikin mu kuma akwai waɗanda ba salihan ba. Yanda a cikin ƴaƴan Adam akwai salihai, akwai kuma waɗanda bai ba salihai ba. Ma'ana akwai mutanen kirki, akwai mutanen banza. To a ciki mutanen na kirki da ke ciki din su ne musulmai, musulmai kuma waɗanda ba sa shirka, ba sa bid'a, ba sa aiki da shedanu aljanu. An fahimta da kyau, su ne dangin aljanu. Amma dangin shaidanu su ma suna nan, ana kiransu marada. Idan ka ce marada su ne kangararru, ma'ana ya ce marada bi ma'ana kangararru kenan. Sai ce wa yaro, wannan yaro wallahi kangararre ne, ya kangare ko? To da larabci marada kenan, su ne ainihin dangin marada. Sa'an nan kuma akwai afarit, ifritai. Ko a cikin yara sai ce wani ya wannan yaro hatsabibin yaro ne, ko hatsabibi ne wallahi ba ya jin magana. To ma'ana ifrit kenan.
Jama'a na fahimta da kyau, ifrit kenan shi ne bi mana ainihin hatsabibi. Maradadin su ne ainihin wato kangararru. Shayatin su ne kuma ainihin manya-manyan iyayen kenan da kakannin. Su ne waɗanda suke tura ƙananan, waɗanda suke su ne idan suka yi atakin dan adam yana da wahalan wato rabuwa da suna yana da wahala. Idan kana rukiya sai ka, idan kana yin harkar rukiya sai ka samu matsala. Ma'ana matsalar shine sai ka sha wahala saboda ƙarfin su kuma da ainihin dadewarsu a duniya da kuma ainihin rashin jin su. An bayyana da kyau. To wannan shi yake faruwa. To a cikin rotar Ramadan abin da malamai suka ce, abin waɗanda ake daurewa ne ba ainihin afaritin ake daurewa ba da maradan ba, shayatin ake daurewa, manyan ake daurewa. Ana kiyaye da kyau, manyan ake daurewa saboda barnansu ya fi na ƙananan. Shi yasa nan manzana cewa idan Ramadan ya shigo ana buɗe kofofin ne aljanna, a rufe kofofin wuta, sai a daure shayatin, ba afarit ba, ba sabiban ba, ba ƙananan yaran ba. Misali, bari mu yi misali. Idan kana da ainihin kaza ta kyankishi da ita da 'ya'yanta, idan ka sake ta za ta tafi da su inda bai kamata a ce an tafi da su ba, ko? Sai a je daga nan wasu wani ya take, wani lokaci ma su kwana tun kwata, wani lokaci ma su ran ainihin su bata, ko? Amma idan ka kama hannun kafan kazan sai ka daure, ba waɗannan ƙananan 'ya'yan nata ba za su iya zuwa nesa ba, iyaka za su je dan kusa da su dawo, ko? Ba za su je su fita daga uwan. To haka abin yake faruwa. Su manyan shayatin daure su ake yi. To su kuma a fari ta kanana ne sai su dan fita su dan tabo kadan sai su dawo, ba sa zuwa nesa. Jama'a ana fahimta da kyau, ba sa zuwa nesa, su dan taba su dawo. Tunda su ba daure su aka yi ba, iyayensu da aka daure.
Jama'a, ana fahimta da kyau. Da haka ko da su, ko da bokaye, ɓangaren bokaye, waɗanda rikakkun bokaye, waɗanda suka riƙa a cikin bokanci, da shaidanu aljanu suke aiki, ba da afarit ba. Da shaidanu suke yi, ba da afaritin ba. Domin ifritin ba zai iya biya masa buƙata yadda yake so ba, sai ya yi amfani da ifrit, wato ɗan shaidan, asalin shaidanu da su yake aiki. Su kuma ainihin waɗannan shaidanu suna da masu musu aiki. Idan ka koma cikin harkar da ka karanta ka ji abin da malamai suka yi magana a kansa. Idan suna musu aiki ne, ma'ana bokan ya sanya shaidanin aljanin ya je ya aiki kaza, an kiyaye da kyau. Shi kuma ina da yaransa da za su yi aiki. A yanzu contractor misali, idan ka ba shi aiki, shi da kansa zai yi? Yana da yara, ko ba ka ba? Shi ya ka ba shi aiki, in an gama shi kai contractor ne ya yi aiki, amma shi ya yi ba shi ya yi ba, yana da yara. To haka abin yake, shaidanin bokan zai bai wa shaidanin aljanin wannan aiki, sai shi ma ya sanya yaransa, sai ya sanya yaransa su ma su yi wannan aiki, su suna cutar da 'ya'yan adam. To a nan akwai wani matsalar da ke faruwa ga bokaye. Malamai su ce babu bokan da zai mutu lami lafiya sai ka sami shi na ihu. Duk bokan zai mutu sai ka sami shi, ka binciki duk inda aka san boka ya mutu, sai ka sami shi na wani lokaci na kuka kaman kare, wani lokaci na kuka kaman jaki. Dan malamai suka ce irin nau'ukan dabbobin da yake amfani da su, yake tsafi da shi, kamin ya mutuwa sai ya kamin ya mutu sai ya yi kukansu, sai ya yi kukansu. Boka, asalin boka kenan, ba ko boka yi ma akwai yan cuwa-cuwa, ko a boka yi ma ko original akwai yan fake. Oke ba ko wallahi ko a boka yi akwai original, wallahi akwai fake, kuma akwai original. Sai dai manzo Allah ta so ekazzibuhum walau sadaqu, ku karyata su ko da abin da suka faɗa gaskiya ne. Jama'a, an fahimta da kyau. To wannan kenan. Dan haka ainihin bokan kamin ya mutu sai ka iske ya fara samun paralyze, gefensa ya fara mutuwa, ko ya fara samun wani matsala a jikinsa. Me ke kawo wannan? Ibn Qayyim Jawziya ya bayani da sauran malamai suka ce abin da ke kawo wannan, shi asalin shaidani din bokan yana da abin da zai wa wannan shaidanin zai yi masa, sannan shi kuma wannan shaidanin aljanin shi ma ya yi masa abin da